Yana dukanta, idan ya sake dukanta to a bakin auren shi, sai kuma shi ma ya sake dukan nata. Yanzu ita ta tafi.
Akarar aure annuwa yake?
Eh, a hannun shi yake.
To ita kuri ta yi. Bai kamata ta faɗa maganan faɗan shi da shi ba da ɗaya ne.
Na'am.
Tunda suke ba annunta yake ba. Ta gaya miji cewa baki auren shi, ita take da saki ne? Saki wannan maganan da faɗansa da shi ba da ɗaya yake. Yanzu ita take wahal da kanta. Ba dalili wannan maganan faɗansa da rashin faɗansa ba zai shirya wani amfani.
Na'am.
Saboda ita ba ta da ikon saki. Shi abin da take da iko shine hul'i. Ta fansa da kanta, kuma shi ba da dalili. Shi shari'a ya ba mata haƙƙinsu yayin da miji ya zama wani mutum da ba za a iya rayuwa da shi ba, sai sha a raba aure a mahkama. Amma ita ta saki kanta, ta ce ya baki aure, ta zo ta zauna gida. Auren ai ba wasa ba da shi da aka kafa. Saboda haka ba ta da iko ta ce ta saki mijinta. Ko kasan Turai ne ba wannan hauka cewa mace ta ce na saki mijina. Ma'ana yayin da take cewa ya baki aure, ma'ana tana da dama ce na ta saki mijinta, kuma ba ta da wannan iko. Ko arnan suna ganin namiji ke da saki ba mace ba. Ai ba zai yi ba.
Ta haka aurenta yana nan?
Saboda shawarar da an bayar dai a sasanta. Kuma ba za a sansanta ba, je kotu, shi kotu ya raba auren.
Na'am.
Eh, shi na abin da yake akwai.
To Allah ya saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.